Mallam, bari mu soma da na farkon da mace ta yi tambaya ko? Ta ce ta yi mafarkin tana tafiya. To ita dai, okay, ita dai wadda ta ce ita sunanta Aisha ta maji ko? Ta yi mafarkin tana kasuwa kuma tana kuwa.
Kuwa.
Eh. Sannan kuma ta ce ta yi mafarki tana kan wani dutse kuma tana waiwaya bisa kan dutsen. Ita ga Aisha ta maji.
To ita ce mun ka ce na farkon shi ba za mu haɗe shi nan ba. Na farkon na cikin kasuwan nan.
To.
Mai sai dai kuma mai kyau ne.
To.
Illa dai yana da akwai ƙa'idodi waɗanda an kasa su malaman fassarar mafarki. Akwai abin da ba za a iya faɗe shi kai haka nan kai tsaye ba, kamar waccan aya da Ubangiji yake magana da Annabi Yusuf da Yaqub, la taqasus ru'yaka ala akhwatika. Wannan ai ba illa ba ne, mafalki ne mai kyau, amma dai Ubangiji ya ce Annabi Yusuf ya ɓoye, kai ya faɗe shi kai tsaye. Don haka wannan na farkon ba za mu faɗa mata shi nan ba, amma shi na biyun ya nuna cewa idan akwai wata damuwa, sai mutum ya mafalkin gashi ya hau dutse, to shi na yana nuna cewa kuranyewar damuwa ne da samun ɗaukaka.
To.
Domin su wajen malaman fassara mafalki, kamar wadda malaman luga suke da kullu alkulliya, kawa a ce duk abin da an ka gani kaza cikin luga ta Larabci to ma'ana ta yi kaza. Duk abin da to su ma malaman fassara mafalki suna da. Sun ce kullu su'udun rafa'atun, duk wani hawan abu ko a ashike samun ɗaukaka ne.
To.
To sai inda suka yi magana sai suka ce wajen sabka, wanda aka son ɗaya a ga ya hau abu mai tsawo ya sabka, wanda a cikin baƙin ciki. In kaga ka taka gidan sama ka hau, to ba a son a ga ka sauko sai mutum guda wanda yake misali mai cikin wanda a cikin baƙin ciki. To in ya ga ya sauko shi ko kuren yau baƙin cikin ne. Amma in ba shi ba, in mai mukami ne aka ga ya sauko, ya nuna cewa kawai rabuwa zai yi da mukamin. To amma ita da ta ga ta hau dutse ya nuna samun ɗaukaka ce za ta yi.
To, don haka kenan Aisha, da ƙare wannan shirin kina aiki ko bugowa domin mallam shi amsa miki tambayar ki cikin sirri ba tare da mutane sun jiya ba. Wannan kuma tambaya ita ce wadda ke hau dutsen kina, wadda ke shiga kasuwa kina kuwa. Insha Allah da ƙari shirin mallam zai baki amsa. To sai wagga malam ta ce ita ta mafarkin tana kira'a wai mutane kuma suna saurare suna jin daɗi.
To ita wannan ai tun wancan satin mun ba ta amsa ta. Ta ce ita tana har da ne. To fasarar mafalkin yana nuna cewa lalle har da ta za ta yi kyau, kuma za ta samu yabo ga su malamai waɗanda suke kula da ita game da har da.
To ta kuma cewa kuma ta ga tana tahiya ta da wasu mutane sai kidnapper suka kama su, sai suka tare su, sai kuma suka ce musu su koma, ba su yi musu komi ba.
To kaga ita yana nuna in dai wurin da take kawai ana jin haufi ana tsoron kamar irin waɗannan mutanen ne, to ya nuna ya shiga cikin mafalkai guda bakwai da malaman fasarar mafalki suka ce ba su da tawili, ma'ana yaye-yaye ne kawai. Domin akwai wani malami da yake ba da bayani kan irin waɗannan mafalkan, ya ce wa kha'ifun ra'ana aduwan nazala, ya ce kamar dai mutum na yana jin tsoro ya to ya laɓe wani wuri ko ya ta ya zauna yana jin tsoron ka a kawo mai hari, sai ya kwanta, sai ya mafalkin ɗaya ga an kawo mai hari. Ya ce to wannan shirmen mafalki ne domin yana da haufin kafin ya yi kwana. To don haka in a wurin da suke ana haufin waɗannan mutane ne, ya nuna bai da wani ma'ana.
To wagga ita ce ita kuma sunanta Maimuna, tana yawan mafarkin shanu suna biyarta har tana tashi sama kuma in sun ka bi ta.
To
kuma har makaranta ko har makaranta suka biyarta.
To da shanu da macizai, Da macizai da dun dabba da ake jin tsoronta da ruwa da daji duka in dai mace ta yi su galibi iska ne.
Farare kuma ta ce farare. To.
In dai mace ta yi su, galibin su mafi yawa in dai tana da iska to kawai su ne. Don akwai sifofi cikin hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana kan sifofin da aljannu suke canzawa. Kamar wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alkalbul aswadu shaydan. Ya ce an ga bakin kare cikin bakin kare to shaidan ne. Su malaman fasara mafalki suka ce to kenan jinni ne. Idan mutum ya mafalkin bakin kare musamman irin mata to yana nuna jinni ne. Da kuma irin raƙumi, wani lokaci mace ta ga raƙumi ya biyo ta ko wani abu, to shi ma yana nuna haka nan, domin akwai hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana cewa ala zahari kulli ba'irin shaytanu. Don haka yana nuna haka nan, yana nuna isko. To ire-iren waɗannan malaman fassara mafalki shi ma in mun kai ga magana kan hadisai da kuma karin magana da ke zuwa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da siffofin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake siffantawa, duk da fajiran mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta wasu dabbobi kamar irin ya ce arba'un kulluhunna fasiqun, alhidatu wal gurabu wal kalbul aqur. Abubuwa guda huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guda huɗu, ya ce duka fajiran mutane ne, fajirai ne. Fajirai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Malaman fasara mafalki suka ce to in ka gane su cikin kwana to yana nuna wasu fajiran mutane ne. Misali mutum ya ga alhidatu, shirwa. Shirwa dan hoshi ne, barawo ne mai ƙwace wajen malaman fasara mafalki, kuma sun dogara ga wancan hadisin ne. Don haka waɗanga abubuwan shanun da ta gani in dai ba ta da iska to sannan tawilin su yake komawa. Wani lokaci a ce shekaru ne waɗanda za a samu alheri da yawa, wani lokaci a ce mata ne su shanu, wani lokaci a ce tafiya ce, wani lokaci a ce samun dukiya ne, kamar dalilin wacce kissa ta Banu Isra'ila da Ubangiji ya ce inna Allah ya amurkum an tazbahu baqara. To wannan shanu ta zama sanadiyar zaman wani mutum mai kuɗi ya azirta sosai, domin irin ta da Allah ya sifanta shi adda ita, da an ka zo sai an ka bashi kuɗaɗe masu yawa gare ta.
To amma mallam cewa suna biyar ta da gudu.
Shi ya nuna in dai sai ta tabbatar muna da ba ta da iska hakika, shi muka so mu sani. Ko su bi ta ko ta gane su ko ba su yi mata koyi ba, duk ba bai zama dalili sai an tabbatar da matsayinta.
To wannan ta ce ita ba ta da aure, amma kuma sai ta yi mafarkin ga ta gidan mijinta tare da kishiyarta, har an biya ma kishiyarta Makka, kuma ita daga baya aka biya mata, kuma har ta ce ɗanta ya je shi godiya. Ta ce da Allah fassara mata, ba ta da aure.
Ita ta da tambaya cewa mi arabinta da aure, ta ce shekara 10.
Awo.
To ga wannan abin da ya fi ƙarfi ga tawilin mafalkinta ya nuna cewa wata buƙata ta za ta biya ta wadda ta daɗe ga ranta, domin ta ce ta ɗan ɗauki lokaci ba ta yi aure ba. To sai malaman fasara mafalki suka ce idan an ga irin haka nan sai a koma ga luga kawai da muka yi magana. Kalma hajju tana nuhin alƙasdu, wato an ce hajju ana nuhin alƙasdu. Don haka sai malaman fasara mafalki suka ce alƙasdu wato gurin mutum. Don haka ya nuna gurinta ne zai biya. Amma da ba don akilan ɗaukar dogon lokacin ga da ta yi ba, ko kuma akwai wata ƙarina wadda za ta nuna, to sai a ce kuma zuwa aikin hajji ne. Sai dai sun yi istisna'i sun ce galibi sai cikin ayyamul hajji, wato kwanakin nan 70 na hajji, in cikinsu an kai mafalkin da ke nuna aikin hajji ne, sun ka ce a hi ƙarfafa shi saɓanin wajen waɗannan watannin, domin waɗannan watannin duka shirye-shiryen harkokin hajji ne kuma sun kama.
To amma kuma kila ba wajibi na sai wannan shekarar ba ko, kamar yadda ka taɓa mana fassara.
Ai yana wani malaman fassara mafalki sun ce in an yi mafalkin abu ya faru, to in dai an tabbatar da tawilin an yi shi daidai, to ko da a ce gaba za a yi abin zai faru, ana sura wata 2, sannan wani buƙata tana sura wata 5. To ta wata 2 ɗin ga kaga ita aka tsammanin faruwarta, to sai a ga bai yi ba, sai sun ka ce a koma ga wancan. Akwai wani ba nan yake ba, yana wajajen Bauchi, yana biɗa wani abu, ya yi wani mafalki kuma abin yana gab da faruwa. Sai ya mafalkin. Da ya mafalkin muka magana da shi, ya ce ga abin da an ce, to wannan abin ne zai samu.
To sai an ka taho bai samu abin ba. Sai kuma kira na ce yana ganin kilan to kenan yanzu a matsayin abin yake ci a daidai bi gaba. To bayan shekaru kuma sai ga ya koma samun abin. Kamar wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji yana so ya nuna mu kafirai kada su ce wai Ubangiji Allah ya ƙaryata annabin shi, ya ce sun shiga sun yi aikin umra, sun yi aski, wasu sun yi komi, ya ce kuma sun shiga ɗakin Allah kuma ba su da tsoro, suna cikin aminci. Daren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mafalkin gobe za su tahiya umurar da an ka hana su, sai ya mafalkin yau. Da tashi ne faɗa masa bai ba abin da suka ɗauka yanzu na abin ba.
Awo, yanzu na.
To sai da an ka zo Quraysha suka ce ba a shiga, an kai suka ce ba a shiga, sai an ka dawo. To da an ka dawo sai munafukai suka kama cewa to ba ya ce za a shiga ba, to ga nan ba a shiga ba. To shine sai Ubangiji bayan shekara ta dawo an tai an yi nasara an shiga an yi wannan duk abin da ake, Ubangiji ya ce laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq, lalle Ubangiji ya gasganta mafalkin annabin shi. Ku sani ba wai wancan lokacin shi zai sa ba haka nan na ba, a'a gaba ne. To da wannan malaman fassara mafalki suka ce ko da abu bai faru ba yanzu, in dai an tabbatar shi to a jire shi gaba.
Zai faru insha Allah.
Zai faru, eh.
Masha Allah. Wannan ce suna ne Malam Yusuf Gagi, kuma shi na sana'a hannu. To koyaushe sai ya yi mahulkin za shi na wurin aiki, sai ya karnai guda uku manya-manya sai su babbaku sai su tare shi. To da ya karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ya ɗauki duci ya jehe guda daga cikinsu sai su tarwace. Kaji wannan mafarki nashi na farko.
To waton a shi kare wajen malaman fassara mafalki shi ma huskoki gare shi da yawa. Wani lokaci kare yana iya zama aboki na kud da kud kuma mai riƙe ma amana.
Allah sarki.
Amma in ka ga mu'amala da kai da shi cikin kwana, kamar ka ga kare ya biyo ka kuna taya bai cuta ma ba, bai nuhi cuta ma ba, to ya nuna cewa za ka haɗu da wani mutum wanda yake aboki ne kuma wanda zai tsare ba amana.
Allah sarki.
Akwai wani malami wanda ake kira Jahiz, ya rubuta littafi kan wata baiwa da wasu darajoji da kare yake da su waɗanda mutum bai da. Yana kiran shi Fadlul Kilabi ala kasirin min labisa thiyabi, wato fifikon da kare yake da shi fiye daga wasu mutane. A ciki ya kawo wata kissa ta wani mutum ya bar kare da abokin shi, amma abokin nashi zo biɗi matar shi. Da ya biɗi matar shi, shi karen sai ya taho ya kashe shi wannan mutumin da ita wannan matar. To sai shi kuma mai gidan nashi da ya zo sai ya kashe karen shi kuma.
Wayyo.
To shi na ya wasu baituka, ya wasu waƙe, yana cewa a cikin waƙen ya ce fa ya ajaban lil khilli ya hataku hurmati, ya ce ya mamaki a ce aboki ya keta mai alharma. Ya ce wa ya ajaban, kuma ya mamaki, lil kalbi kaifa yasunu, wato shi ya an kai kare ya tsare amana, mutum ya ci amana.
Gaskiya.
To shine suka ce su malam fasara mafalki suna bin ɗabi'u, wani lokaci ya zama mutum ne wanda yake aboki mai amana, wani lokaci kare ya zama wani mutum ne baka kula da shi ba yana shiga lamuranka domin ɗabi'un shi. Zaka ga wani in ka bi ka wuce sai kare ya bi kama haushi, baka san babu ruwanka da shi, sai ya bi ka ya kama ya maka haushi.
Awo, ƙwarai ku.
To wannan yana nuna cewa akwai wasu mutane kilan dai suna magana shi in ya wuce zuwa wurin, ko kuma ya zamanto makiya ne. Wani lokaci kuma kare yana zama maki, wani lokaci ya zama kuma shaidan ko kuma jinni, kamar wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amma in mun fahimce shi mallam, cewa sai su tashi su yi miƙa. Wato sannan kuma suna jira ne.
Eh, madal shi na an ka ce yana yiwa makiya ne ko kuma wasu waɗanda ka ɗume shi, tunda cikin ɗabi'un kare da kuma malaman fasara mafalki suka tabbatar cewa yana shiga sha'anin da ba nashi ba.
Ai, taho gama. To sai mafarki na biyu wacce kuma yana yawan mafarkin ganin ga cikin macizai masu yawa suna ta kawo mai sara.
Suna so su sare shi. Shi na ni tambaye shi.
Amma kuma Sai ya ɗage kafa ta yi sannan maciji ya sara.
Ni tambaye shi ni ce yana noma, ya ce bai. Da ce yana noma ya nuna zai samu alheri ga harkar noman nan, amma tun da bai yi shi kuma ya tashi da nan ya koma ga makiya ne, domin maciji makiyi ne wani lokaci, wani lokaci kuma ya zamanto samun amfanin gona, misali ga wanda ya ga ko ina macizai ne bai da inda zai aza kawashi in yana noman. Don haka shi dai da karen da waɗanga duk ya nuna yana fuskantar makiya masu yawa, shi mai wanga mafalkin.
To masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Muna magana da wata goya Allah daga Aliyu Jeɗi.
To menene tambayar ki bai Allah daga Aliyu Jodi?
Abin da aka tambaya ta huta ni maholki kwanaki. Don an ɗan kwan biyun ɗaya na ga ana yin kiran gana, sai Allah sa na ɗauki lamba. Na yi maholkin da daddare na hito na kalli sama. An rubuta lam yalid wa lam yulad.
To.
Sai dai an ka ce in kalla sama in gani. Sai na ce ai wanga abu ba bakon abu na ba. Na saba gani ne. Amma dai ana nuhin dai mutane su ji tsoron Allah. Duk wasu abubuwa da muka mara kyau ana na ani mana wa'azin da muka ganewa.
To.
Sannan na koma tafiya kaina na kalli gehe gaba ɗaya da farkon wallahu har ƙarshen ta. Gashi an rubuta shi. Na ce ai wallahi ana ta yi. Duk dai ba ku kallon sama na in kun ka walku. Amma duk wanda ka walkuwa yana kallon sama da daddare. Kuma wata ran bai gani ba, wata ran yana iya gani.
To masha Allah. Mallam zai amsa miki insha Allah. To ga wani ya shigo. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da muke magana?
Daga Aisha. Malam, ina yini?
Alhamdulillah. Me ya tambaye ki, Aisha?
Tambaya ta ita ta
Eh?
Na taɓa yin mafarkin ina karatun wata sura, amma da ina karantawa sai sura ta kuce min. To sai da na tashi na rasa kowace sura ta naka karantawa.
To.
To an ɗan daɗe ƙwarai, sai jiya na koma yin mafarkin ina an ce kamar wani malami ya ce in rinka rubuta inna a'ɗainakal kautsar.
Oh. To masha Allah.
Shi na nika tambaya.
To wannan malamin mulki nake?
A'a, ban gane shi ba da idanuna, kamar dai wata ta faɗa min. Yan makarantar mu ta ce min malam ya ce mu rinka rubuta inna a'ɗainakal kautsar.
To cikin mafarki ko ga hili?
Eh?
Cikin mafarki. To.
Kina da wata buƙata?
Yan makarantar mu ta allo haka.
To kina da wata buƙata ko rashin lahiya ko wani abu dai mina naka damun ki ga rayuwarki?
Ta abin da ko ni.
Ba ki da abin da kika so ga ranki?
Ni na ce?
Kina
da abin da kike so ga ranki wanda kika son ki samu? Ko kuma kika To kike da buƙata?
Awo. Ina da.
Amma ba ki da rashin lahiya?
Ban da rashin lahiya ba.
Amma buƙata gare ki kawai.
Awo.
To shikenan.
To mallam zai amsa miki insha Allah. Mallam gashi ba mu da isasshen lokaci.
Tambayan mu. Muna yin tambayan mu.
Eh to kana iya, muna iya yin ta mallam, amma dai ba mu da lokaci.
Musu, eh.
Eh, don wannan ya ce, wannan ta ce ta yi mafarki da dare. Ta da kanta sama sai ta ga an rubuta lam yalid wa lam yulad. Sai mutane sun kama ce mata kaza, ta ce ai wanga ba wani abu da ba ko yaushe ai ana ku don ba kuma diba ana ai ana gani. Eh. Ta ce sannan kuma ta koma mafarkin kuma qul huwallahu har ƙarshen ta. Kuma haka nan dai mutane sun kuma ta mata ce ai don ba ku diba ana. Eh, ka ci shi ita mafarkin ta guda biyu.
To duk guda, duk ma'anar shi guda.
To.
Lam yalid wa lam yulad ba'alin qul huwallahu ne, suratul ikhlas.
Awo.
To kamar wadda cikin karatunmu muka faɗi cewa Qur'ani malaman fassara mafalki sun yi mishi kashi uku. Kashi na farko suka ce a dibi jumlar sura gaba ɗaya. Kashi na biyu suka ce a dibi ba'alin aya a gano ina na asalinta. To sai kashi na uku sai suka ce in an kasa ba a san aya ba, ba a san surar ba. Illa dai an ga an tabbatar da Qur'ani ne ake karatu. To wannan daban. Shi nata in dai tana buƙatar haihuwa, to za ta samu haihuwa.
To.
Domin lam yalid wa lam yulad.
Duk da yake bata yi wani bayani ba tana da aure ko ba ta da aure.
Ai sai ta saurare mu.
Oh.
In tana da buƙatar haihuwa to Allah da za ta haihu, domin ita suratul ikhlas tana kore haihuwa ga Ubangiji. Amma ɗan adam ja'izi ne ga haƙƙin shi haihuwa. Don haka in kai mafalkin wannan surar, kai da ka buƙata haihuwa samun ta ne za ka yi.
To.
Ko kuma in kana da buƙata, in kana da wata buƙata, kana roƙo Allah kan ta, kai mafalki kana karatun Suratul Ikhlas, ijaba ce, domin akwai Ismullahi al'azamu ciki, Allahu, wanda galibin malamai sun tafi akan cewa Ismullahi al'azamu Allahu ne. To sai ko in mutum yana da rashin lahiya, shi ko yana da rashin lahiya mafalki yana karatu Suratul Ikhlas, shi ko yana nuna zai ji dama. Dalili, domin malamai suka ce idan za a yin tawada na biɗan wani abu ga Allah ko addu'a ko biɗan wani sauƙi gare shi, to a yabe shi da abin da ya yabe kanshi. Misali, Qul huwallahu, Ubangiji yabon kanshi ne yake. Ayatul Kursi yabon kanshi ne yake. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu ulul maqami bil qist yabon kanshi ne yake. Fatiha yabon kanshi ne yake. Shi yasa an ka ce duk za a ruqiya da su ake yi mafi yawa. Sai sharihi, wanda ai sharihi shi ɗaya na mafalki ne abbai da abin ga ita Suratul Ikhlas ba.
Wanga ta ce ta taɓa mulkin tana karatun Alƙur'ani, amma kuma in ta halaka sai ta rasa kowace sura ta karatu. Sai kuma ta koma kwanta ta yi mulkin wai abokin karatu ta ce mata wai mallam ya ce mata ta zan ka karanta Inna a'adaina.
To sai karatun Ƙur'ani da bata fahimci mina na take karantawa ba, shi na muka magana, malaman fassara mafalki sun ce idan ka ga kana karatu baka san mi ka karanta ba, to sai a koma gare ka kai mai karatun, mi ka damun ka, domin Ƙur'ani shamili ne, ya ƙunshi komi. In kana da wata damuwa, sai a ce ita damuwar ce za ta kuranye. Idan kuma babu wata damuwa, wata buƙata gare ka, sai a ce biya ne, domin cikin Ƙur'ani duka ya ƙunshi waɗannan abubuwan. Sai waccan na Suratul Kautsar. Ita Suratul Kautsar ba magana tawilinta ake yi gare ta ba, don umarni na an kai an kace ta rubuta. Ta rubuta ta sha. To malamai suna da ikhtilafi, suna da saɓani.
Karanta cewa ta markin abokin karatu ta ce mata mallam ya ce ta karanta.
Oh, ta zanke karanta. To in ta ya ce ta zanke karantawa, shi kuma wannan malaman fasara mafalki sun ce za a zartas. Abinda ba a zartas su wanda ya saba ma shari'a. Domin mun faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da wani ya zo ya ce, "Ya Rasulullah, na yi maholkin na sumbunce ka." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, "To bismillah, ka sumbunce ni din." To kaga kenan ya bashi, ya tabbatar mai da abin da ya gani. Sai malaman fasara mafalki suka ce ai ma umarni cikin kwana, to abin da za ka yi abin nan in ba sabo ne ba ka zartashe shi.
To masha Allah. Mallam, a gurguje tambayar mina gare ka wadda kila ya kamata a ce masu kallo sun shirya kamin jibin Allah ya kai mu.
To tambaya, mun yi magana cikin karatun da muka yi yanzu, mun faɗi mataki na farko wanda malaman fassara mafalki suke bi su fassara mafalki. Mun faɗe su, mun faɗi akwai sunna, akwai luga ta Larabci, akwai ishtiƙaƙi da sauransu. To wani mataki ne an na farko shi suka fara mai da hankali gare ai mafalki, inda za su biɗo ma fassara. Mun ce shi a kashi 70 cikin 100 na fassarar mafalki. Mina ne.
To masha Allah. To malam, muna godiya ƙwarai. Mai kallo, gashi mun ɗauko shirin tiryan tiryan, kuma ga lokaci na ta hararan mu. Da ƙarshe dai, a Mallam Aliyu Yakubu Abubakar Gobira, da ka ba mu lokacin ka cikin wannan shiri, mu ne maka kyakkyawar godiya da fatan Allah zai mai ka gida lafiya.
Yau ni ma ina godiya.
Har wala yau, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo maka, ni da na shirya na kuma gabatar, Muhammadu Bello Ma'aruf, nake cewa dakata Musa ta mai zuwa, insha Allah za ka gani mu da ci gaba da wannan shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.